Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 3 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Nuwamban shekarar 2024 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga takaitattun labaran. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayar da umarnin sakin dukkan ƙananan yaran da aka kama a lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa da aka yi a ƙasar a watan Agustan shekarar nan. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya tabbatar da umarnin na Shugaba Tinubu a yayin da yake tattaunawa da manema labarai a fadar shugaban da ke Abuja a jiya Litinin, bayan kammala rantsar da sabbin ministocin da shugaban ya yi a fadarsa. Ministan ya ce an kuma kafa wani kwamiti da zai yi aikin bincike akan yadda aka kama yaran tare da tsare su. A nan kuwa, gwamnatin jihar Kano ta fito ta misanta jita-jitar da ake wato da ke yawo cewa baraka ta kunno kai tsakanin gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf da ubangidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso har ya wato har ta kai ga ya daina ɗaga wayarsa. Hadimin gwamna na musamman kan shafukan sada zumunta Salisu Yaya Hotoro ne ya bayyana hakan ta cikin wata wallafa da ya a shafinsa na Facebook a jiya Litinin. Ya ce babu ƙanshin gaskiya a cikin jita-jitar da ake yaɗawa, don haka ya buƙaci mutane da su yi watsi da ita. Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci al'umma da su kaucewa ɗabi'ar zargin shugabanni da suke yi. Alhaji Sa'ad ya ce kamata ya yi 'yan ƙasar su gaba da yi wa shugabanninsu addu'a, ba su tsaya suna zargin su da wani abu ba, sakamakon cewa akwai ranar ƙarshe. Ministan Kuɗi Wale Edun ya bayyana cewa gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ba za ta canza daga sauye-sauyen da shugaban ya samar ba a ɓangaren canjin dalar Amurka da ɓangaren man fetur a ƙasar ba. Wale ya bayyana hakan ne a jiya Litinin a birnin tarayya Abuja lokacin da ya karɓi sabuwar ƙaramar ministar kuɗi Doris Ozuka a ma'aikatar kuɗi da ke birnin. Edun ya ce a halin yanzu manufofin tattalin arzikin da ake kai a yanzu na haifar da kyakkyawan sakamako a ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta gurfanar da wasu mutane 19, ciki har da wasu ƙananan yara uku, a gaban kotu sakamakon zargin su da hannu a zanga-zangar tsadar rayuwa a ƙasar. Rundunar ta gurfanar da mutanen ne a gaban kotu a jiya Litinin bisa zargin su da ake yi da cin amanar ƙasa a lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gudanar a faɗin ƙasar a watan Agusta. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ta ce Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da ku, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu wuni lafiya.